Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Nihal ta ƙarasa inda Nihat take, tana kallonta ta zauna gefenta da murmushi a fuskarta. A hankali ta ce, "Welcome, sister." Nihat ta sauke idonta ta ce, "Thank you, Nihal." Nihal ta ce, "Ina Khalil ɗin?" Nihat ta kalle ta ta ce, "Yana nan lafiya." Ta ce, "Ok, ba tare kuke ba?" Nihat ta ce, "Ajiye ne kawai." Nihal ta sake kallonta ta ce, "Ok, kin yi kyau sosai, sister." Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Nihal dai bata ce mata komai ba. Nihal ta kamo hannunta cikin sanyin murya ta ce, "Na yi missing ɗinki sosai." Nihal ta ce, "Ni ma haka." Nihal ta ce, "Na yi farin ciki da na ganki a gida." Shiru shiru Nihal ta yi bata ce komai ba. Can Nihal ta miƙe a hankali ta ce, "Zan je in yi wanka." Nihal ta ce, "Ok." Daga haka ta nufi ƙofa. Nihal ta bi ta da kallo har ta fita. Tana fita cikin 'yan mintuna Momi ta shigo ɗakin riƙe da tire. Hafsa na biye da ita da flask. Cike da murna Hafsa ta ce, "Sannu da zuwa, Anty Nihat." Nihat ta kalle ta tana ɗan murmushi ta ce, "Ya kike, Hafsa?" Hafsa ta ce, "Alhamdulillah, anty." Nihat ta ce, "Ya aiki?" Hafsa ta washe baki ta ce, "Lafiya lau, mun yi kewarki sosai, anty." Nihat da ta murmushi kawai. Momi ta zauna sai kallon Nihat take cike da mamaki. Yaushe har ta wani san da zaman Hafsa a gidan balle har ta mata fara'a haka har da tambayar ta ya aiki. Hafsa ta juya ta fita daga ɗakin. Nihat ta sauko ta zauna saman kafet ta ɗau kofin ta ɗibi ruwan zafi. Bayan ta gama haɗa shayin da ta ga ta ɗaga kai ta kalli Momi ta ga kallonta take. Nihat ta ce, "Momi, Nihal ta yi rashin lafiya ne?" Momi ta ce, "Me kika gani?" Nihat ta ce, "A'a, kawai na ga ta rame." Momi ta ce, "Tun dai kwanaki a makaranta, amma yanzu lafiyar ta ƙalau, kawai dai damuwa ce ta makaranta. Kin san tana shekarar ƙarshe." Nihal bata ce komai ba. Bayan 'yan sakanni cikin sanyin murya ta ce, "Su dai sun tafi makaranta?" Momi ta ce, "Eh." Shiru Nihat ta yi tana juya shayin gabanta. Momi ta ce, "Ya ‘yan uwan mijin naki gaba ɗaya?" Nihat ta ce, "Duk suna nan lafiya, suna gaishe ku." Momi ta ce, "To masha Allah. Shi zai shigo nan ne a haɗa masa breakfast?" Nihat ta girgiza kai ta ce, "A'a, sai an jima." Momi ta ce, "To shi kenan." Miƙewa ta ta fita ta ba ta waje don ta karya cikin kwanciyar hankali don ta ga kamar duk a ɗari-ɗari take. Nihat na gama breakfast ɗin ta ɗau tire ɗin ta fita main falo har ta mance yaushe rabon da ta yi breakfast cikin daɗin rai haka. Zaune ta ga Nihal da Momi a falo. Hafsa da ke goge-goge ta taso da sauri ta ce, "Bari in kai miki kicin, anty." Nihat ta ce, "A'a, na gode, ci gaba da aikinki, zan kai." Daga haka ta wuce kicin ɗin. Nihal ta bi ta da kallo, haka ma Momi. Daidai nan Umma ta shigo falon daga ɓangarenta kamar wacce aka hankaɗo riƙe da makullin mota. Ko lura da Momi ba ta yi ba, tana kallon Nihal ta ce, "Idan abbanku ya fito ki ce masa jikar Hajiya Turai ta faɗa cikin ruwan zafi. Yanzu aka kira ni na tafi gida. Ba na son tashinsa a bacci in yana bacci. Sannan don Allah ki tafi ɗakina, za ki ga kayana saman gado. Duk na birkito, ki jera min, sauri nake yi shi ya sa ban mai da su ba." Nihal ta ce, "To Allah ya sauwaƙe." Momi da ke kallon ta ta ce, "Subhanallahi, a yi musu sannu don Allah." Tuni Umma ta fice daga falon cikin hanzari ba tare da ta ma san Momi na wajen ba. Nihal ta fito kicin kenan sai ga Abba ma ya fito daga falonsa jin tashin motar Umma don ba bacci yake ba. Haɗa ido suka yi da Nihat sosai gabanta ya faɗi ta maƙale jikin ƙofar kicin ɗin. Ko'ina na jikinta na rawa. Ita kanta Nihal da ke zaune sai da gabanta ya faɗi. Momi ta sunkuyar da kanta kawai. Abba dai kallon Nihat kawai yake babu ko ƙiftawa. Nihat ta sauke idonta ƙasa lokaci ɗaya ta ja hawaye ya ciko idonta. Abba ya ɗauke idonsa da kallonta yana kallon Nihal ya ce, "Ina babarki ta tafi?" Nihal ta ce, "Wai jikar Mama Turai ce ta faɗa cikin ruwan zafi shine ta tafi." Juyawa Abba ya koma falonsa. Nihal ta bi shi da kallo, hawaye na sauka a idonta.
Miƙewa Momi ta yi ta bar falon ta shiga nata, duk jikinta a sanyaye. Nihal ta ƙarasa kusa da Nihad ta kamo hannunta a hankali ta ce, "Mu je ki gaishe shi." Nihad dai bata ce komai ba banda hawaye sai da yake ta bin fuskarta. Haka Nihal ta nufi falon Abba da ita tana riƙe da hannunta. Zaune suka gan shi a falon ya jinginar da kansa jikin kujera. Nihad ta ƙi barin sa da ido ta durƙusa daga nan bakin ƙofar. Ta tattaro ƙwarin gwiwa, muryar tana rawa ta ce, "Abba, ina kwana?" Yana kallon ta bayan 'yan sakanni ya ce, "Me ya kawo ki gidana?" Ta girgiza kai, hawaye mai zafi na sauka a idonta ta ce, "Ka yi haƙuri Abba." Bai kuma ce mata komai ba sai ɗauke kansa da ya yi daga kallonta. Yana kallon esin da ke falon. Nihal ta juya ta fita daga falon hawaye cike a idonta. Miƙewa Nihal ta yi da sauri ta bi bayanta tana goge hawayen da ya ƙi tsaya mata. Abba ya bi ta da kallo, lokaci ɗaya ya ji hawaye ya ka idonsa. Miƙewa ya shige bedroom ɗinsa. Nihad ta koma ɓangaren Momi ta shiga bedroom ɗinta ta ga Momi zaune gefen gado. Gaba ɗaya cikin damuwa. Faɗawa kan gadon Nihad ta yi tana kuka a hankali. Momi ta yi ƙarfin halin cewa, "Me ya ce miki? Ya ce ki bar masa gidansa ko?" Nihad ta kasa cewa komai sai kuka take sosai. Momi ba ta san sanda ita ma ta fashe da kukan ba, ta ji zuciyarta na mata zafi. Nihad na ganin haka ta miƙe da sauri ta rungume ta tana kuka sosai ta ce, "Ki yi haƙuri Momi, ban taɓa sauraron ki ba, ki yi haƙuri ki yafe min." Kasa ci gaba ta yi saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Momi ta yi ƙarfin halin cewa, "Ba ki min komai ba Nihad, na yafe miki duniya da lahira. Babu abin da kika min, haka Allah ya tsara miki rayuwarki, babu kuma wanda ya isa ya canja hakan." Nihad na kuka cikin ɗaci ta ce, "Amma Momi, ba ki taɓa ce min Umma ba sona take ba, ba ki taɓa gaya min abubuwan da take min ba daidai ba ne, ba kuma wanda ya taɓa gaya min haka. Umma, saboda me? Ni ban taɓa sanin haka ba." Momi ta dakatar da kukan da take tana sauraron ta babu ko ƙiftawa. Cikin kuka sosai Nihad ta ce, "Duk abin da nake yi a baya Umma ce take sa ni in yi. Ba ta taɓa ba ni dama na zama mai kirki ba. Ko da yaushe a mara kirki take ɗora ni a kan hanyoyi marasa kyau. Ita take goya min baya a kan komai, ta cuci rayuwata. Me yasa baki taɓa gaya min ba ta so na ba? Me yasa baki gaya min ba masoyiyata ba ce? Momi, me na yi mata?" Momi na ta girgiza kai kawai, wasu hawayen na sauka idonta, ta kasa ce mata komai. A hankali Nihad na girgiza kai tana jin ɗaci ta ce, "Ita ta ƙarfafa min gwiwa wajen yin ƙawance da su Husna. Ita ta ƙarfafa min gwiwa nake zuwa ko'ina. Ta nuna min duk wani da ke aiki a gidanmu ba shi da mutunci, ba shi kuma da wata daraja a idanuna. Idan ba haka ba za su raina ni." Momi ta shiru sai sauraron Nihad take. Nihad ta ce, "Momi, ba wani gidan Anty Kamila da na je. Duk watanni huɗun da na yi ba na gidan nan, ina hostel tare da Husna. Ban taɓa zuwa gidan Anty Kamila ba Umma. Wannan shirin Umma ne gaba ɗaya." Momi ba ta san sanda ta miƙe tana kallon Nihad babu ko ƙiftawa ba. Nihad na share hawayen da ya ƙi tsaya mata cike da ƙarfin hali ta ce, "Ita ta ce ma Kamila ta kira Abba ta ce za mu je Kebbi, amma babu wani Kebbi da muka je. Gaba ɗaya ina zaune a hostel da ƙawayena. Duk wani hotel da fati da Husna za su, Umma ta san ina bin su, amma take goya min baya in bi su. Duk sanda na fita da daddare zuwa fati, Umma ce ke buɗe min ƙofar falo, babu wanda zai sani. Tunda na taso muke haka da Umma." Tana kaiwa nan ta haɗe kai da gwiwa tana kuka mai ban tausayi. Gaba ɗaya ta yi nadama yanzu. Ta yi da ta sanin abubuwa da yawa da ta yi a baya. Kuma ba wanda ya gaya mata Umma ba son ta take ba. Wasu abubuwan ma ba za ta iya gaya Momi ba, amma Umma ta cuce ta, ta cuce ta iya cuta. Sannan ta nuna mata dama duniya gaba ɗaya babu wanda take so sama da ita, Haka take nuna mata. Momi dai ta kasa cewa komai, sai kallonta take babu ko ƙiftawa. Kana ganin ta kasan kanta ya ɗaure, don duk bata san da abubuwan nan da Nihad ke faɗi yanzu ba. Ta dai san komin laifin da Nihad za ta yi a gidan, Umma ba ta barin ai mata faɗa, sai dai ta nuna ai yarinya ce, babu abin da ta sani. Sannan ko me take so wajen Abba, Umma ke taimaka mata wajen amsa. Ko kai maye ne ba za ka ce Umma ba ta son Nihad da gaske ba, sai ta siya ma Nihad abu sau 10 ba ta siya ma 'yarta Nihal ba. Wannan ne ya sa Momi ta ƙara jawo Nihal jikinta sosai. Nihad ta zamo ƙasa, muryar tana rawa ta ce, "Don Allah ki yafe min Momi, amma ban taso na gani a wajenki ba, ban taɓa sanin ke ba ke mahaifiyata ba ce ta gaske sai da na girma. Momi, me yasa kika bar ma Umma ne? Me yasa kika sallama mata ne?" Tana kaiwa nan ta haɗe kai da gwiwa tana kuka sosai. Wani kuka ya taho ma Momi bayan gaba ɗaya abubuwan yadda Umma ta raba ta da Nihad da ƙarfi da yaji tun tana shekara 5 ya dinga dawo mata. Momi ta yi iya ƙoƙarinta na ganin Abba bai ɗauke Nihad daga wajenta ya damƙa ma Umma ba, har hakan sai da ya sanadin igiyar aurenta ɗaya a gidan. Babu irin baƙaƙen maganganun da Inna ba ta gaggaya mata ba a wancan lokacin, wai ba ta da kara, ba ta da kunya a kan ‘yarta ta fari, ina ruwanta da ‘yarta ta fari da har za ta zaƙalƙale a kanta tana nuna ta fi kowa iko da ita, sai ka ce ba Bafulatana ba, banda zamani ya lalace. Inna ta dinga cewa su zamaninsu babu macen da ta isa ta yi haka, har Inna ke ƙara tunatar mata cewa Umma ba ta riƙe ɗanta na fari da na biyu ba, ba ta ma san yanda suka girma ba. Ta kau da kai a kansu kamar ba ita ta haife su ba. Yaya Faruk da Yaya Usman ba su taso wajenta ba tun daga yaye Inna ta ɗauke suka koma wajenta a Bauchi, kuma Umma ba ta taɓa cewa don me ba. Yawancin rayuwarsu duk a wajen Inna suka yi, lokacin ma kakansu na da rai. Sai ya kasance Kamila ce kaɗai gaban Umma, sannan ba ta taɓa yin complain ko da sau ɗaya ba, har dai ta zo ta haifi Nihal. Washegarin haka kuma ita Momi ta haifi Nihad, wanda sai da Momi ta shekara 10 a gidan kafin ta haihu. Duk tana gidan aka haifi Usman da Kamila, amma ita Allah bai ba ta haihuwa ba. Dalilin da ya sa ta haifi Nihad, Abba ya ɗau son duniya ya ɗora mata, ga shi fara ce ƙal kamar za ka latsa ta jini ya fito. Ga masifar kyau kamar 'yar Larabawa, dama shi farin yaro da shegen shiga rai yake, ita kuma Nihal baƙa ce, amma suna kama sosai da Nihad. Sai ya ɗau Nihad sau 10 bai ɗau Nihal sau ɗaya ba, don Nihal tana da ƙiwa sosai, shi ya sa ma bai bi ta kanta ba. Ba ta da yarda da kowa sai Umma, hakan ya sa ya fi shaƙuwa da Nihad, da ko muryarsa ta ji ta dinga kuka kenan sai ta gan shi ya ɗauke ta. Shaƙuwa mai tsanani ya shiga tsakaninsu, ya ɗau soyayyar mara iyaka ya ɗaura mata, har cikin ransa yake jin Nihad, wanda Momi na lura da Umma. Kamar hakan baya mata daɗi don ba ta iya ɓoye hakan a fuska, ga kuma ‘yarta Nihal shegen ƙiwa da kuka. Momi kan ce ma Abba ya daina bambanta su kar a samu matsala. Nuna bambanci ba shi da amfani don duk ɗaya suke a wajen shi. Amma sai ya ce mata ai Nihal ƙiwa gare ta, ba ta yarda da kowa. Haka rayuwa ya ci gaba har aka yaye su. Tun Nihad na shekara 3 Umma ta fara nuna ta fi damuwa da ita a kan Nihal kamar yadda ta ga Abba ke yi. Ta sha attempting mayar da Nihad ɗakin ta gaba ɗaya, amma Momi ta ƙi ba ta fuskar hakan don babu alkunya take shiga ta ɗauke ‘yarta ko da kuwa bacci take a ɗakin Umma komi dare kuwa. Ko hularta ba ta yarda ta bari a ɗakin Umma. Umma ba ta haƙura ba har sai da ta san yadda ta yi ta haɗa makircin da ta haɗa tare da goyon bayan Inna, Nihad ta dawo wajenta.
Wanda har sai da Abba ya saki Momi a kan wannan lamari, wai tana sarrafa masa kan gida. Ga inna ta saka ta a gaba da gore-gore, wai ai ba da ita ta zo gidan ba, sannan ina ruwanta da ‘yarta ta fari idan ba rashin kunya ba. Ƙarfi da yaji dai aka raba Momi da Nihad. Babu yanda Momi ta iya, tana ji tana gani ta cire hannunta akan wasu lamarin Nihad ta bar ma Umma gaba ɗaya. Wannan kuma shi ne asalin abin. Momi ta kasa ci gaba da zama a ɗakin, ta fita kawai ta koma falo tana jin zuciyarta na mata zafi. Umma ta cuce ta, ta cuce ta, ita kuma ba ta ma ‘yarta irin riƙon da ta yi ma Nihad ba. Nihal da kanta ta koma ɓangaren Momi a lokacin da ta yi shekara 10, tana ji tana gani sai Umma ta hana Nihad shigo. Sai Umma ta hana Nihad shigowa wajenta, babu kusanci kwata-kwata tsakaninta da Nihad. To amma ya za ta yi tun daga abin da mijinta da uwar mijinta suka ce? Kawai sai ta rungume Nihal tana ganin ta kamar 'yar cikinta. Nihad sai da ta ci kukanta ta ƙoshi ta miƙe ta koma saman gadon Momi ta kwanta ta rufe idonta a hankali tana jin kanta na ciwo. A haka har bacci ya ɗauke ta. Wajen ƙarfe 10 da wani abu Nihad ta buɗe ido a hankali ta dalilin tashinta da aka yi. Ta miƙe zaune tana kallon Nihal da ke zaune gefenta. Nihal ta ce, "Ana kiranki a falo." Nihal na murza idonta ta ce, "Waye?" Nihal ta miƙe ta ce, "Ki fito." Daga haka ta miƙe ta fita daga ɗakin. Nihal ta miƙe da ƙyar ta nufi ƙofa ta fita falon Momi. Zaune ta gan shi duk ya wani birkice yana kallon ƙofar cikin zaƙuwa. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kai a hankali. Nihal ta juya ta fita ta rufe ƙofar falon. Sai a sannan ya miƙe da sauri. Nihal ta yi saurin juyawa za ta koma ɗakin, ya yi hanzarin bin ta har ciki ya fusgo ta. Zaro ido ta ita ce, "Don Allah ka bari kar wani ya shigo." Ƙin yarda su haɗa ido ta yi ta ƙi ɗago kanta. Yayi yayi ta ɗago kanta, kawai ta kwanta saman ƙirjinsa ta yi lamu. Yana jin yadda zuciyarta take bugawa sosai ta lumshe idonta a hankali ya rungume ta sosai yana numfashinta yana sauka ya yi maganar da ita kanta ba ta ji ba. Jin hawayenta a jikinsa ya ɗago da kanta da sauri yana kallonta. Kasa barin sa haɗa ido ta yi cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri." Sai kuma ta kasa ci gaba ta fashe da kuka. Lokaci ɗaya sake ta jin an buɗe ƙofar ta goge idonta da sauri ta fito falon sai ta ga Nihal ce ta shigo riƙe da ruwa da lemo. Khalil ya fito falon shi ma ya zauna. Nihal dai ba ta yarda ta haɗa ido da su ba. Tashin hankalin da Mami ta shiga ba a cewa komai. Da ta shiga ɗakin Khalil da sassafe ta ga baya ciki kuma ba ta ga alamar ma a ɗakin ya kwana ba, ita ma hankalinta ya tashi. Tun a sannan take kiran duk layinsa ta ji su a kashe, ta ma rasa takamaimai abin da za ta yi. Tun cikin dare take Allah Allah gari ya waye ta same shi ta ce masa ko za su je can Kano ne gidan iyayenta ko Allah ya sa can ta tafi. Sai ga shi ta shigo babu shi a ɗakin. Ta dawo ɓangaren ta cike da damuwa tana zaune tare da Mimi a falon ta ce, "Ko lambar yayanta ba ki da shi ko?" Mimi ta girgiza kai a hankali ta ce, "Ba ni da shi." Buɗe ƙofar falon aka yi duk suka ɗaga kai. Mami ta dinga kallonsa da mamaki don in ba dai tana kwance ba lafiya ba baya shigowa ɓangaren ta kai tsaye haka. Sannan ko minti 20 bai yi da dawowa gidan ba kuma ba ita ce ma da girki ba. Mimi ta miƙe ita ma tana kallonsa ta ce, "Good morning, sir." Bai amsa mata ba ta nufi ƙofa ta fita. Mami na ganin yanayinsa ta san ba lafiya, to me kuma ya faru? Ta dai miƙe cikin dakewa ta ce, "Lafiya kuwa yallaɓai?" Yana huci ya ce, "Ki daina tambaya ta, ina Ibrahim?" Mami sai da gabanta ya faɗi ta yi ƙarfin halin cewa, "Lafiya ƙalau kuwa?" Tsawa ya daka mata ya ce, "Ina miki tambaya kina amsa min da tambaya." Ta koma ta zauna ba ta sake ce masa komai ba. Ya sake jefo mata tambayar ina Ibrahim, a fusace ta ce, "Tunda dai ba goya Ibrahim nake ba Ta ina zan san inda yake da sassafen nan? Ba dai ka san hanyar ɗakinsa ba? Yana muzure ya ce, "Okay, haka kika ce?" Ta ce, "Ya kake son in ce? Na ga dai ba nan yake kwana ba da ka zo neman sa a nan. Za ka wani zo ka ishe ni ina Ibrahim?" Ya fi saka 20 yana kallonta yana gyaɗa kai kafin ya juya ya fice daga falon. Ya bugo mata ƙofar. Tagumi tai tana tunanin to me kuma yaron nan ya yi? Wannan wani irin fitina ne ita kam. Nur ce ta shigo falon tana kallon Mami a sanye ta ce, "Mami, kin san me yayanmu yayi?" Mami da ta ji sai da ta ji gabanta na faɗuwa sosai ta ce, "Me yayi, Nur?" Nur ta zauna cikin sanyin murya ta ce, "Ya ɓalla ɗakin Abba sannan ya lalata makullin ɗakin." Buɗe baki Mami ta yi ta kasa cewa komai, zuciyarta na bugawa. Nur ta ce, "Ina jin cikin dare kowa na bacci ya yi haka. Gaba ɗaya ya hargitsa komai a ɗakin." Mami ta saki salati ta rabka uban tagumi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ga Anta Hassana ta shigo falon babu ko sallama, cike da rashin mutunci ta ce, "Ke kan Fatima kin haifar mana fitina a gidan nan, dan Khalil fitina ne wallahi." Mami ta dakatar da ita ta ce, "Ban haifi fitina ba, sai dai in ke ce kika haifi fitina." Mami bata tsaya ta ƙara sauraron Anta Hassana ba, ta miƙe ta shige ɗakinta. Ta shirya ta fice ta bar musu gidan daga ita har 'ya'yan nata zuwa gidan Hajiya Safina.